Rahotanni daga jihar Arewa mai nisa ta ƙasar Kamaru na nuni da cewa wasu mutane biyu sun rasa rayukansu, yayin da wasu 19 suka faɗa hannun wasu masu garkuwa da mutane bayan wani harin da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai a yankin Blangoua. Majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa harin ya faru ne a yammacin ranar Juma'a da ta gabata, inda maharan suka afkawa ƙauyuka guda huɗu na ƙaramar hukumar Blangoua a lokacin da mazauna yankin ke bacci. An ce maharan sun buɗe wuta ba tare da nuna bambanci ba, tare da amfani da bindigogi, adduna, wuƙaƙe da kuma sanduna. Wani jami'in tsaro na yankin ya bayyana cewa wasu daga cikin mazauna ƙauyukan da suka yi ƙoƙarin tserewa sun gamu da ajalinsu a wurin. Haka kuma daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su akwai mata da ƙananan yara. Yanzu haka dai rundunar sojin ƙasar Kamaru na ƙaddamar da wani samame da kuma gano inda aka tsare mutanen da aka sace tare da kuɓutar da su. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a wasu sassa na yankin arewa mai nisa na ƙasar Kamaru.
Iran ta sanar da cewa za ta shiga zagaye na biyu na tattaunawa da Amurka a ranar Talata mai zuwa a birnin Geneva na ƙasar Switzerland domin ci gaba da duba batun shirin nukiliyar ta. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya kama hanyar zuwa taron, wanda za a gudanar ƙarƙashin jagorancin ƙasar Oman. Haka kuma shugaban Hukumar Kula da Makamashi ta Duniya IAEA, Rafael Grossi, zai halarci taron tare da sauran masu sa ido na ƙasa da ƙasa. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta fitar ta tabbatar da cewa za a gudanar da ganawar ne a Geneva, inda ake sa ran za a tattauna batutuwan da suka shafi shirin nukiliyar Iran da kuma dangantakarta da Amurka. Zagaye na farko na tattaunawar ya gudana ne a birnin Muscat a ranar 6 ga watan Fabrairu shekarar 2026, inda wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff ya wakilci ƙasarsa tare da halartar Jared Kushner, surukin shugaban Amurka Donald Trump. 'Yan sandan ƙasar Tunisia sun kama ɗaya daga cikin fitattun masu adawa da gwamnatin shugaba Kais Saied, wato Olfa Hamdi, jim kaɗan bayan saukarta a filin jirgin sama a ranar Lahadi. Olfa Hamdi ta taɓa tsayawa takarar shugabancin ƙasar a shekarar 2021 ƙarƙashin jam'iyyarta ta Third Republic. Haka kuma ta jagoranci kamfanin jiragen saman ƙasar Tunis Air. Tun bayan shekarar 2021, shugaba Saied ya sha suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam bisa zargin kama da tsare 'yan adawa, 'yan jarida da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta yi alƙawarin duba yiwuwar dakatar da biyan albashin da ake bin wasu ƙasashen Afirka na wani ɗan lokaci matuƙar sun ɗauki matakan yaƙi da sauyin yanayi. Ta bayyana hakan ne a taron Italiya na Afirka karo na biyu da aka gudanar a Addis Ababa, inda ta ce ƙasarta na son ƙulla sabuwar alaƙa mai ƙarfi da nahiyar. Meloni ta kuma buƙaci a tsawaita yarjejeniyar shirin Mitti da aka fara a shekarar 2024, wadda hukumomin Rome suka ce ya samar da kusan ayyuka 100 a Afirka. Italiya na fatan faɗaɗa haɗin gwiwa da ƙasashen Afirka a fannonin da suka haɗa da makamashi, noma, ababen more rayuwa, lafiya da fasahar zamani.
Wasu manyan sojojin Najeriya sun ƙaryata rahotannin da ke cewa Amurka ta fara jibge dakaru a wasu sassan jihohin Borno da Kaduna domin taimakawa dakarun ƙasar wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Rahotanni da suka karaɗe shafukan sada zumunta a makon da muka yi bankwana da shi, wanda New York Times ta rawaito, sun bayyana cewa wasu jiragen yaƙin Amurka guda uku sun iso Najeriya tsakanin ranakun Alhamis da Juma'a, inda guda daga cikinsu ya fara sauke kayayyakin aikin soji a Maiduguri. To sai dai da aka tuntuɓi hedikwatar tsaron Najeriya, wasu manyan jami'an sojin ƙasar sun ce ba su da masaniya game da lamarin, yayin da wata majiya daga rundunar soji ta tabbatar da cewa babu wani jirgin Amurka da ya sauka a Kaduna ko ma wata jiha.
Haka zalika, wata majiya daga filin jirgin saman Muhammadu Buhari na Maiduguri ya yi bayanin cewa jirgin da ya sauka na kamfanin Max Air ne ɗauke da dakarun sojan Najeriya. Rundunar Tsaron Najeriya ta ce ƙarƙashin yarjejeniyoyin da ƙasar ta cimma da ƙasashen Amurka da Birtaniya da kuma Faransa, dukkaninsu sun sha alwashin taimaka mata da ɓangaren tsaro. A yau ne ake sa ran tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai zai amsa gayyatar EFCC, inda zai bayyana a ofishinta da misalin ƙarfe 10 na safe, kamar yadda ya shaidawa BBC a wata hira da aka yi da shi. El-Rufai dai ya bayyana a ranar Juma'a da ta gabata cewa hukumar ta aike masa da takardar gayyata zuwa ofishinta, kuma ya amince zai je ofishin a yau Litinin. Lamarin na zuwa ne bayan rahotannin da suka ce jami'an tsaro sun ƙwace fasfonsa a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe jim kaɗan bayan dawowarsa daga ƙasar Masar. Da yake ƙarin bayani kan wani bidiyo da ya bazu a shafukan sada zumunta, El-Rufai ya ce ba shi ne ya yi musayar kalamai da jami'an DSS ba, sai dai su ne suka tare shi a filin jirgin suka buƙaci ya bi su ofishinsu. Ya ƙara da cewa babu wata doka a Najeriya ko kundin tsarin mulki da ta ba da damar a tare mutum ba tare da takardar gayyata ko sammaci ba. Tsohon gwamnan, wanda ke cikin jagororin adawa a jam'iyyar ADC da ke shirin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa, ya zargi gwamnatin da matsin lamba kan 'yan adawa ta hanyar kama su da sunan binciken rashawa. Ya kuma ce an riga an kama kusan mutane huɗu da suka yi aiki tare da su a jihar Kaduna, yana mai cewa yana ganin lokaci ne kawai kafin a gayyace shi shi ma, abin da yanzu ya tabbata yayin da ake sa ran zai bayyana a gaban EFCC a yau domin amsa tambayoyi.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ƙarfafa mazauna jihar Gombe da su fito su yi rajista a cibiyoyin da aka tanada domin ci gaba da rajistar masu zaɓe gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Da yake zantawa da manema labarai a Gombe, Kwamishinan zaɓe na jihar Gombe Malam Sa'idu Ahmad ya ce hukumar ta shirya tsaf domin ganin an baiwa duk wanda ya cancanta damar yin rajista cikin sauƙi. Ya ce mun samar da cibiyoyin yin rajista a dukkan ƙananan hukumomin jihar Gombe, sannan muna amfani da tsarin juyawa domin kai rajistar zuwa matakin ƙauyuka da garuruwa. Manufarmu ita ce mu kusantar da wannan aiki ga jama'a domin rage musu wahala. Malam Sa'idu Ahmad ya ƙara da cewa rajistar bata shafi sabbin masu kaɗa ƙuri'a kaɗai ba, har ma da waɗanda suke son sauya wurin rajistar su ko kuma gyara wasu bayanai a katunan zaɓen su. Shi ma jami'in hulɗa da jama'a na INEC a jihar, Alhaji Abdullahi Umar, ya bayyana cewa an ɗauki matakan da suka dace domin gujewa cunkoso a cibiyoyin yin rajista. A cewarsa, mun ƙara yawan ma'aikata da kayan aiki a wuraren yin rajista domin ganin ana gudanar da aikin cikin sauri da tsari. Haka kuma muna wayar da kan jama'a kan muhimmancin bayar da sahihan bayanai. Hukumar INEC ta kuma ja hankalin jama'a da su guji yin rajistar fiye da sau ɗaya, tana mai gargaɗin cewa duk wanda aka samu da yin rajista sau biyu na iya fuskantar hukunci kamar yadda doka ta tanada. Ana sa ran rajistar za ta ci gaba har zuwa wa'adin da hukumar ta ayyana, yayin da ake kira ga duk wanda bai yi rajistar ba da ya hanzarta kafin lokaci ya ƙure.
Shugaban Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tiani ya isa birnin Alger na ƙasar Algeria a ranar Lahadin 15 ga watan Fabrairu domin wata ziyarar aiki da kuma ta ƙawance. Shugaban Algeria Abdelmadjid Tebboune ne ya tarbe shi a hukumance.
Ziyarar na zuwa ne a wani mataki da ake ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka tsakanin Nijar da Algeria. Irin girmamawar da aka nuna wa shugaban na Nijar a filin jirgin sama ta bayyana irin muhimmancin da ƙasashen biyu ke baiwa da hulɗar dimokuraɗiyya da ke tsakaninsu. Karɓar baƙon da kansa da shugaba Tebboune ya yi na nuni da aniyar a ci gaba da tattaunawa kai tsaye a matakin koli domin bunƙasa fahimtar juna da haɗin gwiwa a fannoni daban-daban. Sanarwar hukuma ta jaddada cewa manufar ziyarar ita ce ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu domin amfani da al'ummominsu. Kalmar ziyara ta aiki ta ƙawance na nuna dangantaka mai tushe a fannin siyasa da kuma hulɗar diflomasiyya. A halin yanzu dai bayanan da aka fitar sun taƙaita ne ga isowar shugaba Tiani da kuma tarbar da aka masa. Ana sa ran ƙarin bayani kan muhimman tattaunawa da kuma sakamakon ziyarar zai fito daga ɓangarori biyu. A halin yanzu dai bayanan da aka fitar sun taƙaita ne ga isowar shugaba Tiani da kuma tarbar da aka masa. Ana sa ran ƙarin bayani kan muhimman tattaunawa da sakamakon ziyarar zai fito daga ɓangarorin guda biyu a nan gaba.
Bikin kamun kifi na duniya na shekarar 2026 da ke gudana a Argungu, an shirya baje kolin kayayyakin sana'o'i daban-daban wanda ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara wa bikin armashi. Bakandamiya TV ta ziyarci wajen baje kolin tare da tattaunawa da wasu daga cikin masu sana'ar. Mafi yawansu mata ne da ke gudanar da sana'o'i iri-iri, inda suka jaddada cewa sana'a na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban al'umma, ba mata kaɗai ba har ma da maza. Sai dai wasu daga cikin masu sana'ar sun koka kan rashin ciniki a wasu lokuta, wanda hakan ke sa wasu ba sa iya ɗaukar rumfa a wajen baje kolin.
Ta'ala barakatuhu. Sunana Sakina Abubakar Ɗan Tilli, ana ce min Sakina Abu Collection. Mun taho garin Argungu wurin baje koli ta Auta Charity Foundation. Sannan kuma alhamdulillahi mun samu ciniki, kuma muna gode ma Allah, muna gode ma mai wannan ƙungiyar. Sannan ina ba 'yan uwana mata shawara da su tashi su nemi kuɗi, saboda zama babu sana'a ba shi da amfani. Saboda in kana da sana'a za ka rufa ma kanka asiri kuma ka rufa ma yaranka asiri ko da mijinka ba shi da ƙarfi. To gaskiya ina ba 'yan uwana mata shawara da su hito su yi sana'a. Su yi sana'a su rufa ma kansu asiri, ba zama za su ce komi sai an yi musu ba. Sannan kuma ina ba waɗanda ba su zuwa wurin trade fair shawara da ko da ka tafi baka yi ciniki ba, za ka samu contact ɗin mutane, kuma za ka ga 'yan uwa da abokan arziki, in wani bai sayi ba ma wani zai sayi. Sannan ina yi ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah sarkin sarauta ya ba mu ikon ƙara wanga buki lahiya kuma mu watse lahiya.
Sun bayyana cewa duk da ƙalubale, irin wannan taro na taimakawa wajen ƙara danƙon zumunci da kuma wayar da kan jama'a kan muhimmancin sana'o'i. A ƙarshe mahalarta baje kolin sun yi addu'ar Allah ya sa a kammala bikin cikin zaman lafiya da nasara.
Sticker na lalle shi ma yana tafiya ke ga da sticker shi. Sannan muna da gauze na zaman gida, irin shan iska haka. Muna da milk candies, different wannan milk candies. Akwai aloka, akwai tuwon madara, sannan akwai tofi da sauransu.
Daga Argungu, Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV. A ranar farko ta bikin kamun kifi na ƙasa a garin Argungu, wasannin gargajiya da al'adun Hausawa sun ɗauki hankalin dubban mahalarta da suka taru a garin Argungu domin shaida armashin bikin. Tashar Bakandamiya TV hasken al'umma ta halarci bikin, inda aka fara gabatar da wasanni daban-daban na al'adu, ciki har da tseren raƙuma, tseren dawaki da kuma tseren jakuna. Gasannin sun gudana cikin tsari da nishaɗi tare da nuna ƙwarewa da jarumtaka daga mahalarta. A zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci gasar tseren jakuna wanda ya zo na uku a bana, ya bayyana farin cikinsa kan yadda aka shirya gasar cikin tsari, yana mai cewa.
Na me za ka ce game da wannan tsere da ya gudana yau?
Wannan
Wannan tsere na
Eh, tseren jakai da mun kai ni ba mun yi laya, mun ƙara laya in Allah su ya da kuma in Allah so ni ina cikin waɗanda sun kaci na uku.
Na'am.
Ina cikin na uku, ni na ci na uku insha Allah.
Na'am, wani kira za ka yi a matsayinka na wanda ya lashe gasa ka zo na
Eh, zan albahari in ji daɗi kuma zan ji daɗi, kuma nawa ƴan uwana abokan wasa ta murna da farin ciki. Na ji daɗi da wannan wasan da an kai, kuma alhamdulillah mun kai da nasara insha Allah.
Mun samu wannan gasar da yardar Ubangiji Allah, kuma mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna godiya, kuma muna ƙara gode wa Ubangiji da Allah gwada mana wannan lokacin. Mun kai kuma wasa an kai an ƙare lafiya lau insha Allah.
Irin waɗannan wasanni na ƙarfafa zumunci da haɗin kai a tsakanin al'umma. Haka kuma wani daga cikin masu tseren jakuna ya yi bayanin kan yadda ake kula da raƙumai da horar da su domin shiga irin waɗannan gasa, yana mai jaddada muhimmancin haƙuri da jajircewa wajen kiwonsu.
Mahari bai da sauƙi, wanda yake mai sauƙi farin raƙumi sai ja, amma shi maharin ɗin nan gaskiya shi bai ma ji, bai ji, kamar yake shi zaman da yake kamar kurma yake, kuma kana ga idanu ne abin haka suke, suna da wani abin ga launi haka kamar waɗanda sun so su lalace kuma ba lalacewa sun.
Bikin ya kuma haɗa da wasannin harbin kibiya da harbin robar danƙo, inda gwanaye suka nuna ƙwarewarsu. Maharba sun bayyana cewa wasanni na buƙatar kulawa da tsaro sosai domin gujewa duk wani haɗari da ka iya tasowa. An gabatar da jawaban gargaɗi ga mahalarta da su kiyaye dokokin tsaro yayin gudanar da gasannin domin tabbatar da walwala da tsaron jama'a. A wajen taron, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya halarci bikin tare da kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi Muhammad Ankwe da kuma sarakuna daga ciki da wajen jihar. Bikin na Argungu na ci gaba da zama wata muhimmiyar al'ada da ke haɗa jama'a tare da bunƙasa yawon buɗe ido da mahalarta jihar Kebbi a idon duniya. Daga Argungu, Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV. A ranar farko ta bikin kamun kifi na ƙasa a garin Argungu, wasannin gargajiya da al'adun Hausawa sun ɗauki hankalin dubban mahalarta da suka taru a garin Argungu domin shaida armashin bikin. Tashar Bakandamiya TV hasken al'umma ta halarci bikin, inda aka fara gabatar da wasanni daban-daban na al'adu, ciki har da tseren raƙuma, tseren dawaki da kuma tseren jakuna. Gasannin sun gudana cikin tsari da nishaɗi tare da nuna ƙwarewa da jarumtaka daga mahalarta. A zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci gasar tseren jakuna wanda ya zo na uku a bana, ya bayyana farin cikinsa kan yadda aka shirya gasar cikin tsari, yana mai cewa.
Na'am, me za ka ce game da wannan tsere da ya gudana yau?
Wannan
Wannan tsere na
Eh, tseren jakai da mun kai ni ba mun yi laya mun ƙara laya in Allah su ya da kuma in Allah so ni ina cikin waɗanda sun kaci na uku.
Na'am.
Ina cikin na uku, ni na ci na uku insha Allah.
Na'am, wani kira za ka yi a matsayinka na wanda ya lashe gasa ka zo na
Eh, zan albahari in ji daɗi kuma zan ji daɗi, kuma nawa ƴan uwana abokan wasa ta murna da farin ciki. Na ji daɗi da wannan wasan da an kai, kuma alhamdulillah mun kai ga nasara insha Allah. Mun samu wannan gasar da yardar Ubangiji Allah, kuma mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna godiya, kuma muna ƙara gode wa Ubangiji da Allah gwada mana wannan lokacin. Mun kai kuma wasa an kai an ƙare lafiya lau insha Allah.
Irin waɗannan wasanni na ƙarfafa zumunci da haɗin kai a tsakanin al'umma. Haka kuma wani daga cikin masu tseren jakuna ya yi bayanin kan yadda ake kula da raƙumai da horar da su domin shiga irin waɗannan gasa, yana mai jaddada muhimmancin haƙuri da jajircewa wajen kiwonsu.
Mahari bai da sauƙi, wanda yake mai sauƙi farin raƙumi sai ja, amma shi maharin ɗin nan gaskiya shi bai ma ji, bai ji, kamar yake shi zaman da yake kamar kurma yake, kuma kana ga idanu ne abin haka suke, suna da wani abin ga launi haka kamar waɗanda sun so su lalace kuma ba lalacewa sun.
Bikin ya kuma haɗa da wasannin harbin kibiya da harbin robar danƙo, inda gwanaye suka nuna ƙwarewarsu. Maharba sun bayyana cewa wasanni na buƙatar kulawa da tsaro sosai domin gujewa duk wani haɗari da ka iya tasowa. An gabatar da jawaban gargaɗi ga mahalarta da su kiyaye dokokin tsaro yayin gudanar da gasannin domin tabbatar da walwala da tsaron jama'a. A wajen taron, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya halarci bikin tare da kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi Muhammad Ankwe da kuma sarakuna daga ciki da wajen jihar. Bikin na Argungu na ci gaba da zama wata muhimmiyar al'ada da ke haɗa jama'a tare da bunƙasa yawon buɗe ido da mahalarta jihar Kebbi a idon duniya. Daga Argungu, Aminu Garba Birnin Tudu, Bakandamiya TV.